Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza, mata, yara da manya da kuke tare da wannan kafa na Asiya Baba TV. A yau zan ɗan yi wani tsokaci ne akan yaɗa labarin rasuwar jarumi Kabiru na Kwango da mutane suke ta yi, wanda kuma wannan labarin ba labarin gaskiya ba ne, labarin ƙanzon kurege ne. Mutane mu ringa sanin irin maganganun da za mu faɗa. Kabiru na Kwango bai wuce mutuwa ba, kuma ni ma da nake maganar ban wuce mutuwa ba, tunda kullu nafsin za'iqatul maut. Amma kafin mu yaɗa magana mu ringa bari muna tantance ta don Allah. Ga yadda ainihin kan zancen yake. Tun a safiyar ranar Litinin 8 ga watan Agusta shekara ta 2022 nan ne aka tashi da labarin wai tsohon jarumi Malam Kabiru na Kwango ya rasu, inda labarin ya yaɗa social media kamar wutar daji. Haba jama'a. Wannan labarin yana yaɗuwa, ‘'yan uwa da abokan arziki da masoyan Malam Kabiru na Kwango muka yi ƙoƙarin kiran shi a waya domin a tabbatar da cewa wannan maganar da gaske ne. To abun mamaki, lokacin da aka kira shi ma shi yana gona. Shi ne ke shaida wa jama'a cewa shi ma ya amsa kiran aƙalla mutane 500 a wannan lokacin suna tambayarsa cewa wai ya rasu. A yayin tattaunawar da majiyarmu ta yi da jarumin, an tambaye shi cewa a lokacin da ka samu labarin ana yaɗa labarin ƙarya cewa ka mutu, ya ka ji wannan mugun labarin? Sai jarumi Kabiru na Kwango ya kada baki ya ce, to ni Kabiru Abubakar Aliyu wanda aka fi sani da Kabiru na Kwango, babu abin da zan ce game da wannan labari sai dai in ce Allah ya sawwaƙe, domin ni babu abin da ya same ni, ina nan lafiya. Jarumi Kabiru na Kwango ya ci gaba da cewa yanzu ma haka daga gona nake, ko gida ban shiga ba, ina nan da raina, ina nan da raina. Daga bisani an tambayi jarumi Kabiru na Kwango ko ya aka yi ka samu wannan labarin, sai ya ce, to ni ban karanta labarin ba, kuma ban samu labarin ba sai da mutane suka kira ni suke faɗa mini. Kuma na amsa kiran waya yau da safe zuwa yanzu fiye da 500. Kuma abokina Malam Garba shi yake riƙe da wayoyin. Duk wayoyin guda biyu cajin su ya ƙare sabida kira. Ɗayar da ta rage a hannuna ita ce ta rage mai caji, kuma ita ma ba a minti ɗaya sai an kira. Saboda haka ake ta kira na ana jajantawa kuma ana tambaya ta, ina ba su amsar cewa ba gaskiya ba ne. Hakan sai ya zama aikin da ya kai ni gona a cikin kashi uku ko kashi ɗaya ban yi ba. Tambaya kawai mutane suke yi, ni kuma ina ce musu ba gaskiya ba ne. Mai tambaya ya sake tambayar jarumi Malam Kabiru na Kwango, wannan labari ba shi ba ne karo na farko, a baya ma an taɓa yaɗa irin wannan labarin, to ko ya ka ɗauki wannan lamarin? Sai ya ce, to ni dai gashi lafiya ta ƙalau, babu wata rashin lafiya da na yi. To amma dai abin da zan faɗa wa mutane shine yin hakan babu wani alheri, domin ka ce mutum ya mutu ba shi zai ƙara masa kwana ba, kuma ba shi zai rage masa kwana ba. Ba shi da alaƙa da mutuncinsa ko karamcinsa ko ɗaukakarsa ko dakushewarsa. Muhimmin abin shi ne kai da ka rubuta kuma ba haka ba ne, ka ɗaukar wa kanka zunubi, domin duk mai son sa idan ya ji sai hankalinsa ya tashi. Don haka kuskure ne, kuma mutuwa duk inda ka ganta abin da za a yi ne aka yi. Saboda haka babu wani abun mamaki don kare ya yi haushi. Mutuwa abin da za a yi ne aka yi, to an yi. Don haka idan ta zo kan na Kwango zai mutu. Mai tambaya ya ce, ko don daɗewar da aka yi ba a ganin ka a fim shi ya jawo wannan jita-jitar? Sai Malam Kabiru na Kwango ya ce, kafin na fara yin fim, an san ni a wurare daban-daban. Su da suka daina ganina a wancan guraren ya suka yi? Kuma waɗanda suka daina ganina a fim ya suka yi? Ba cewa aka yi na Kwango ya daina yin fim ba, kuma ba cewa aka yi na Kwango ba zai yi fim ba, ko wani ne ya hana shi? Wannan ba wani abu ba ne. A karan kaina ne na ji gara nake ɗan hutawa, domin babu dalilin da zai sa ka yi ta danna abu a kanka, ka yi ta yin abu babu ji babu gani. Ina ɗan hutawa, zuwa wani lokaci za ka gan ni jefi-jefi na fito, don mutane su gane ina nan da raina kuma ina yin harkar. Ina roƙon Allah ya taimake mu a kan lamuranmu. Na gode. To jama'a, Wannan shine ƙarshen tattaunawar da aka yi da jarumi Malam Kabiru na Kwango, inda ya tabbatar mana da cewa yana nan a raye kuma yana nan cikin ƙoshin lafiya. Don haka ina roƙon jama'a, don Allah mu daina yaɗa jita-jita, domin ita mutuwa gaba ɗayan mu jiranta muke. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ya ɗanɗana ɗacin mutuwa. Don haka ina mana fatan alkhairi. Sunana Asiya Baba, mu zama lafiya.